Yabo da godiya da kirari sun tabbata ga Allah, tsira da aminci su tabbata ga annabin rahma, annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, da alayensa da sahabbansa da waɗanda suka bi tafarkinsa har zuwa tashin alkiyama. ‘Yan uwa musulmi, Allah subhanahu wata'ala ya halicci ɗan adam, ya sanya halittarsa da rayuwarsa a bayan ƙasa, ya sanya ta zango-zango, mataki-mataki, wanda ɗan adam a rayuwarsa yake bi ta waɗannan matakai. Allah subhanahu wata'ala yake cewa Allah shi ne wanda ya halicce ku daga rauni, sannan ya sanya muku ƙarfi bayan rauni, sannan bayan wannan ƙarfin kuma ya sanya muku wani rauni da tsufa. Haka Allah yake halittar abin da ya ga dama, kuma shi mai ilimi ne mai cikakken iko. A wannan aya Allah subhanahu wata'ala ya bayyana yadda ya halicci ɗan adam a matakai zango-zango tun lokacin da aka haife shi. An haife shi yana mai rauni, wato lokacin da yake ɗan ƙanƙani. Hakanan zai riƙa samun ƙarfi kaɗan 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 har ya zanto ƙarfinsa ya cika, ya kai matuƙar ƙarfinsa, ƙarfinsa ya cika, sannan daga baya kuma ya dawo yana gangarowa kaɗan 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 har ya koma mai rauni kamar yadda ya fara. Ya dawo yana buƙatar kulawa, yana buƙatar hidima, yana buƙatar girmamawa kamar yadda aka ya fara yana ƙanƙani yana buƙatar kulawa. Musulunci addini ne da ya daidai da halittar da Allah ya yi wa ɗan adam. Addini ne da ya ƙunshi gaba ɗaya rayuwa. Babu wani abu na rayuwar ɗan adam da addinin musulunci bai sanya masa wani kyakkyawan tsari ba wanda ake buƙatar a gudanar da shi a kansa. Don haka musulunci ya kawo shari'u da dokoki wacce kowace marhala, kowane zango daga cikin matakai da zango-zango da ɗan adam zai biyo ta kansu, Allah subhanahu wataala ya kawo da dokoki waɗanda za su kiyaye haƙoƙi na wannan zangon da abin da ya danganci kulawa da rahama da tausayi, kamar yadda musulunci ya yi umarni da a tausaya wa yaro ƙanƙani, a kula da shi, a ba shi tarbiyya, a yi masa hidimar da ta dace da wannan zangon nashi na yarinta. To haka nan bayan mutum ya girma ya kai wani mataki na raunin tsufa, to haka nan shi ma musulunci ya umarni da a kula da shi, a ba shi haƙoƙinsa na wannan zangon da yake ciki, na wannan shekarun da ya kai, a kula da shi, a tsaya da yi masa hidima, kuma a ba shi girmansa. Musulunci Allah subhanahu wata'ala ya sanya wa furfura da mutum yake yi da yadda girma ya zo masa, wannan furfurar tana da matsayi babba a gurin Allah, tana da daraja babba a gurin Allah, matuƙar a cikin addinin musulunci mutum ya yi ta. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kamar yadda ya zo cikin sunan Abi Dawud da sanadi wanda yake mai kyau daga Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu, manzo sallallahu alaihi wa sallama ya ce yana daga cikin girmama Allah, yana daga cikin girmama Allah girmama musulmi wanda ya yi furfura. Yana daga cikin girmama Allah girmama musulmin da ya yi furfura, wato ya yi furfura a musulunci. Kamar yadda yana daga cikin girmama Allah girmama mahaddacin Qur'ani wanda yake bai wato bai wuce gona da iri ba cikin lamarin Alƙur'ani, wato ya riƙa wuce iya abin da Alƙur'anin ya bashi doka a kansa, bai kuma zanto mai ja da baya ba akan abin da Alƙur'anin ya umarce shi da shi. Sannan kuma yana daga cikin girmama Allah girmama shugaba adali, girmama shugaba adali. Saboda haka furfura a musulunci wani haske ne, haske ne ga mai ita ranar gobe kiyama. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Ibn Hibban da kyakkyawan sanadi mai ƙarfi daga Umar dan Khattab radiyallahu ta'ala anhu, yace manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa man shaba shaybatan fil islam kanat lahu nuran yawm al-qiyamah. Wanda duk yayi furfura a musulunci, wannan furfurar zai ta zamo masa haske ranar gobe kiyama. Bayan Allah, wanda yake babba mai shekaru a addinin musulunci yana da matsayi ba kankani ba, yana da daraja, yana da hurumi a cikin musulmi. Shari'a ta yi umarni da a bashi matsayinsa, a A girmama shi, a mutunta shi, a san haƙƙinsa, a kuma kiyaye masa haƙƙinsa. Al-Imamu Ahmad da Imamu Bukhari a cikin littafinsa Al-Adab al-Mufrad sun rawaito hadisi ingantacce daga Abdullahi ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhu, yace Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa: laysa minna man lam yarham saghirana, wanda duk bai tausaya ma ƙaramin cikinmu ba, bai kuma girmama, bai san haƙƙin babban cikinmu ba, Annabi ya ce ba ma tare da shi, baya tare da mu, ba ma tare da shi. Saboda haka babba a cikin al'umma mai shekaru yana da haƙƙi da ya kamata dukkan wani musulmi ya kiyaye masa wannan haƙƙin. Wannan hadisi ne ingantacce. Idan muka duba rayuwar manzo sallallahu alaihi wasallama da sirarsa, za mu ga yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake koya wa al'ummarsa matsayin mutumin da yake babba mai shekaru, da yadda ya kamata a yi ladabi tare da shi, kuma a nuna masa matsayinsa da girmansa. Ibn Hibban ya fitar a cikin hadisin, a cikin sahihin littafinsa, yake cewa Sayyidina Abubakar a ranar da aka yi fatho Makka, ranar da aka buɗe garin Makka, Sayyidina Abubakar ya je ya ɗauko mahaifinsa a lokacin ya tsufa tukub, ya goyo shi a baya, ya zo ya aje shi gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kada baki ya ce wa Abubakar: dan me baka ƙyale dattijan nan a gida ba, mu mun je mun same shi? Ka duba ka ga Annabi sallallahu alaihi wasallama shi yake nuna cewa a ƙyale shi je ya samu mahaifin Sayyidina Abubakar, ba dan ko ba saboda tsufansa. A lokacin an kawo shi gaban Sayyidina Abubakar ne dan ya musulunta, a lokacin bai ma karɓi kalmar shahada ba, amma saboda darajar Sayyidina Abubakar da yake da ita gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama, Annabi ce: dan me baka ƙyale dattijan nan ba, da ƙyale tsohon nan ba, mun zo gida mun same shi. Saboda haka yana daga cikin sirar Annabi sallallahu alaihi wasallam da kyawawan ɗabi'unsa nuna wa babba, yi masa abin da zai ji daɗi, abin da zuciyarsa za ta yi haske, za ta yi fari, abin da zai ji daɗi a ransa. Ya tabbata a cikin sahihaini hadithin Al-Miswar ibn Makhrama. Al-Miswar sahabin Annabi ne sallallahu alaihi wasallama, mahaifinsa Makhrama shi ma sahabi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wata rana an kawo Annabi sallallahu alaihi wasallama tufafi, sai shi Makhrama mahaifin Al-Miswar sai ya ce wa ɗansa Miswar, ya ce: tashi mu je gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ko zai ba mu wani abu daga cikin tufafin da aka kawo masa. Sai suka tafi gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Daga bakin ƙofa sai shi mahaifin, wato Makhrama, sai ya ɗaga murya ya yi magana da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Annabi ya gane muryarsa, sai ya fito tare da wannan tufa, ya zo yake nuna masa kyanta, yake nuna masa ga wannan rigar kyakkyawa ce, mai kama kaza, mai kama kaza, kuma daman na aje maka ita ne. Sannan sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Makhrama, shine mahaifin Miswar, ya ce: radiya Makhrama, yanzu ka ji daɗi, ka ji daɗi da wannan kyauta. Babu shakka wannan tarbiya ce Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake ba wa al'ummarsa na yayin ma wanda yake mai shekaru a yi masa abin da zai ji daɗi, abin da zai faranta masa rai. Annabi sallallahu alaihi wa sallama idan babba ya zo tare da wanda ba su kai shi a shekaru ba, to yakan gabatar da babban a wajen magana. Aka zo magana to sai ya ce babban ne zai yi magana. Akwai lokacin da Muhayyisa da kuma ɗan uwansa Huwayyisa, wa da ƙani ne, shi Huwayyisa ɗin shine babba, to an kashe musu ɗan uwa a Khaibar, sai suka zo su kawo kokensu gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Da suka zo su uku da Abdurrahman ibn Sahal, sai shi Muhayyisa, shi ƙaramin, sai ya yunkura zai yi magana, duk da cewa shi yake Khaibar lokacin da abin ya faru, ɗan uwan nasa, yayin nasa baya nan. Sai ya yunkura zai yi magana, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi: kabbir, kabbir, ka bar babba yayi magana, ka bar babba, ka bar babba. Saboda haka sai Huwayyisa ya fara magana, sannan daga baya shi Muhayyisa ya faɗi abin da ya sani. Wannan dai yana nuna maka yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bawa al'ummarsa tarbiyar girmama na gaba da girmama mai shekaru.
Haka nan cikin har lamarin sallama, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yaro shi zai fara yi wa babba sallama. Idan aka zo gittawa ga babba ga yaro, to kada yaron ya jira sai babban ya gaishe shi, shi zai fara gaishe da babbansa. Kai Annabi sallallahu alaihi wasallam bai tsaya a nan ba, hatta a sha'anin ibada, a sha'anin limanci, idan aka samu limamai biyu ko sama da haka wanda iliminsu yake kusan daidai wa daida, babu wani tazarar ilimi a tsakaninsu, to akan duba kuma tazarar shekaru. Sai ce to wanda ya fi shekaru sai ya wuce gaba ya ja sallah. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa Malik ibn al-Huwairis da ɗan baffansa lokacin da suka zo gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka yi kwanaki, suka zo za su koma garinsu, za su koma ga iyalansu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce to a hanya idan lokacin sallah yayi, to ku kira sallah ku yi iqama, wanda ya fi shekaru a cikin ku ya ja ku sallah. Saboda sun zauna tare da gaba Annabi sallallahu alaihi wasallama, sun ɗauki ilimi iri ɗaya, saboda haka babu wani tazara ta karatu a tsakaninsu. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fifita junansu da fifikon shekaru, ya ce fal ya ummakuma akbarukuma, wanda yake mafi shekarunku ya ja ku sallah. To haka musulunci yake nuna irin daraja da martaba da masu shekaru suke da shi, da yadda ya kamata a kula da su, a tsaya da haƙoƙinsu, wanda yin haka shi ne zai jawo al'umma samun albarka, albarka ta yawaita a cikin al'umma, alheri ya yawaita a cikin al'umma idan ya zanto ana kiyaye haƙƙin masu wato masu shekaru. Ibn Hibban ya rawaito hadisi daga Abdullahi dan Abbas, Allah Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa albarakatu ma'a akabirikum, albarka tana tare da masu shekarunku da manyanku. Abinda yake nufi, ku zanto tare da manyanku, ku lazamci zama da su, da neman shawararsu, da jin nasihohinsu. Idan kuka yi haka, Allah subhanahu wata'ala zai sanya muku albarka. Babu shakka wanda yake da shekaru, ya ga jiya, ya ga shekaran jiya, kuma ya ga yau, babu shakka yana da abubuwa da dama da ya sani na darasi, na wa'azuzzuka na rayuwa, wanda yaro mai ƙaramin shekaru ba zai bai san su ba, ba zai iya hango su ba. Don haka yana da hangen nesan da ba shi da yaro bai da shi, wanda Bahaushe yake cewa abinda babba ya hango, yaro ko ya hau dala daga wurin dutse ba zai hango shi ba. Ba komai yake nufi da wannan ba shine dadewa. Dadewa tana sa a samu wani ilimi wanda bai yi irin wannan dadewar ba ba zai same shi ba. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce albarka tana tare da manyanku, saboda haka ku lizamci zama da su, ku riƙa koyi da halayensu, sannan kuma ku riƙa shawara da su, sannan ku riƙa sauraren nasihun da suke yi muku. Wannan zai sanya rayuwarku ta yi albarka. Don haka mutumin da yake da shekaru, matuƙar ya yi shekarun nan a musulunci, to wannan ba ƙaramin alheri ya samu ba. Duk sanda mumini shekarunsa suka ƙaru, to albarkarsa ce take ƙaruwa, matuƙar dai ya kasance mai kyautata aikinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa innahu la yazidu almu'mina umruhu illa khaira. Ba abin da shekarun mutum suke ƙara masa, wato mumini, ba abin da shekarunsa suke ƙara masa sai alkhairi, matuƙar dai yana aiki da koyarwa ta musulunci, yana kiyaye dokokin Allah, to da yawan tsawon shekarunsa yawan alkhairin da zai samar wa kansa. An tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam khairun nas, waye fiyayyen mutane? Annabi ya ce man qala umruhu wa hasuna amaluhu, shine wanda shekarunsa suka yawaita sannan kuma ayyukansa suka yi kyau. Wanda da Allah ya bashi tsawon rai, ya bashi jinkiri mai amfani, to babu shakka ayyukansa za su yawaita na alkhairi. Saboda haka zai zamo cikin waɗanda za su tashi cikin ayyukan alkhairi ta ko'ina. Wannan ita ce tarbiyyar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bawa sahabbansa, ya bawa al'ummarsa. Za mu ga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sun sifantu da wannan tarbiyya. Za ka ga masu ƙananan shekaru suna girmama masu manyan shekaru wanda suka girme su, ko da kuwa shi wannan da aka girma yana da wata daraja, yana da wata nasaba, yana da wani sharafi wanda shi ɗayan bai da shi, amma kasancewar ya girme shi a shekaru sai riƙa ba shi darajarsa. Wata rana Sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam Abdullahi ibn Abbas ya kama likafar dokin Zaid ibn Thabit al-Ansari. Abdullahi ibn Abbas sharifi ne, ya fito daga gidan annabta, dan baffan Annabi ne sallallahu alaihi wa sallama. Yana da wannan martabar da Zaid ibn Thabit baya da ita, amma kasancewar Zaid ya girme shi a shekaru, sannan baya ga haka yana da ɗimbin ilimi, sai ya kasance idan ya zo zai hau abin hawansa sai ya riƙe masa likafarsa. Sai Zaid ibn Thabit ya ce da shi, tanaha ya ibn ammi Rasulillah, kauce mana, saki, rabu da wannan abu ya kai dan baffan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yana ga matsayinsa da girmansa da inda ya fito, bai kamata ya riƙe masa likafar doki ba. Sai Abdullahi dan Abbas ya ce da shi, inna hakaza naf'alu bi kubara'ina wa ulama'ina. Mu haka aka tarbiyance mu, haka muke wa malaman mu, haka muke wa manyan cikin mu. Wannan ita ce tarbiyar da Annabi ya bar al'ummarsa a kanta, ita ce tarbiyar da musulunci ya dora 'ya'yansa a kanta. Amma a yau mu duba mu ga yadda al'amura suka lalace, mu duba mu ga yadda banya ba su da wata martaba, ba su da wata daraja. Musamman a 'yan shekarun nan abubuwan suna ƙara lalacewa, suna ƙara taɓarɓarewa a cikin al'ummarmu. Abu ne wanda zai bakanta wa dukkan wani mai hankali rai, zai tashi hankalin mutum a ce babu wani mai martaba, babu wani mai daraja, babu wani wanda zai faɗa a ji, babu wanda za a saurara masa. Duk girman mutum, duk shekarunsa, duk iliminsa, duk matsayinsa, yara ƙanana za su iya fitowa su ci zarafinsa, su ci mutuncinsa, su faɗi dukkan maganganun da suke so su faɗa a kansa. Ana ji ana gani, tarbiyya tana ta ƙara lalacewa irin haka. Yau an yi waye gari babu wani rukuni daga cikin rukunan al'umma da manyan da suke a wannan rukunin suke da martaba. Rukunin shugabanni na siyasa, rukunin shugabanni na sarauta, rukunin malamai, rukunin dattawa, babu wani wanda za ka samu ba za a kalli fuskarsa ba a gaya masa maganar da aka ga dama, a ci zarafinsa, ci mutuncinsa a bainar jama'a, a yi bidiyo a yada a ko'ina ana gani, a kira sunan mutum, a kafe hotonsa, a gaya masa dukkan maganar da aka so. La malami, la attajiri, la basarake, la shugaba, kowa ana iya masa irin wannan cin zarafi. Al'umma duk da ta zama irin haka take rayuwa, wani al'ummar babu maganar albarka a cikinta. Annabi cewa albarakatu ma akubara'ikum, babu albarka a cikin wannan al'umma. In ya zanto al'umma ta yi watsi da karantarwar addininta, da tarbiyyar da ladabin da addininta ya mata, da zanto ta koma tana rayuwa irin wannan, babu shakka wannan al'umma sai dai addu'a. Al'umma ta lalace, ba kuma ta yadda za a yi ta iya cimma wasu manufofinta masu kyau, domin dukkan wani abin da za a ɗauko shi na ci gaba, matuƙar babu kyakkyawan jagoranci, to wannan abu ba zai tabbata ba, ba zai yiwu ba, ba zai samu ba. Dole sai da kyakkyawan jagoranci, sai da shugabanci, sai da wanda zai yi magana a ji, sai da wanda zai tsawatar. Idan har ya zanto babu mai iya tsawatarwa, babu mai iya faɗa a saurara masa, to wannan al'umma gara rayuwar dabbobi da ita, gara rayuwar dabbobi da ita. Ula'ika kal an'ami bal hum adall. A dabbobi ana samun shugabanci, ana samun wanda zai faɗa a ji. Kissar namla, tururuwa tare da Annabi Suleiman, ka duba yadda tururuwa ce amma jagora ce, ta gaya wa mutanenta magana kuma duk suka bi domin su gudu su tsira. To idan a cikin dabbobi da ƙwari shugabanci wani abu ne, girma wani abu ne, to ina kuma ga kai rayuwarka ta ɗan adam da Allah ya hore muku hankali, ya hore muku tunani, ya saukar muku da shari'u, ya aiko muku da annabawa, ya saukar da littattafai, amma duk da haka rayuwarku ta zama gwamma rayuwar dabbobi da taku. Babu shakka wannan ci ma baya ne ba kaɗan ba. An ɗauko rayuwa ta mutanen yamma, ana ƙoƙarin nuna wa matasa irin ta ya kamata a yi. Matashi ya ga cewa shi kaɗai zai iya ƙwatar dukkan haƙƙinsa, zai iya dawo wa kansa da martabarsa, ya tsaya da ƙafarsa, baya buƙatar taimakon wasu masu shekaru a gabansa. Ya yi bankwana da su, baya buƙatar su. Ya zanto ana tunanin ma a yi ƙungiyoyi da ƙungiyoyin matasa da kuma ƙungiyoyin masu shekaru. Waɗannan masu shekaru ne ba su matasa. Babu shakka wannan ba ƙaramin musiba ba ce.
Idan mutanen yamma suna irin wannan rayuwa, mu musulmi muna da tarbiyya, muna da karantarwa, muna da annabin da Allah subhanahu wataala ya aiko mana wanda ba a samu kamar sa ba, ba a samu malami irinsa ba. Saboda haka muna da abin da su ba su da shi, suna kamfar abin da ya shafi tarbiyya, saboda sun yi watsi da addinin nasu, sun koma sun rungumi duniya. Ya'lamuna zahiran min alhayati ad-dunya wa hum 'anil akhirati hum ghafilun. Ce ba su san komai ba game da lahira, abin da suka sa a gaba shine duniya. To mu ba haka muke ba, mu musulmi ba haka muke ba. Babu shakka akwai tasgaro da aka samu da yawa akan tafiyar wasu daga cikin manya dattawa na shugabanni ko sarakuna ko malamai, waɗanda suke yin abubuwan da za su zubar musu da mutunci, suke yin furici ko wani aiki da zai sa mutuncinsu ya zube. To amma wannan ba shi yake nuna cewa gaba ɗaya al'umma ta tattara manyanta duka ta watsa a cikin kwandon shara ba. Ko da za a samu abubuwa da yawa suna faruwa daga masu shekaru, to duk da haka ka yadda kana da shugabanci, ya fi a ce ka zauna kara zube ba ka da shugabanci, ba ka da wanda zai gaya maka ka ji, ba wanda zai ja maka kunne, ba wanda zai ce ka bari ka bari, ba wanda zai ce tsaya nan ka tsaya, ba wanda zai ce tafi ka tafi. Babu shakka idan al'umma ta koma haka, to rayuwar dabbobi a daji ta fi nagarta, ta fi tsafta akan rayuwar ɗan adam a cikin gari. Muna cikin wannan matsala, al'ummarmu tana ƙara dulmiya a cikin wannan matsala. Shugabanci na siyasa da shugabanci na sarauta da shugabanci na ilimin addini duk yana ƙoƙarin ya zama babu shi. Ana ƙoƙarin gaba ɗaya a rusa shi. Duk wani mai mutunci ana son a ga yadda za a zubar masa da mutuncinsa. Wannan kuma wani ƙulle-ƙulle ne wanda an daɗe ana yin sa. An san cewa al'umma ba za ta taɓa ci gaba ba sai da shugabanci. To bari da alalata muku shugabancinku, ku zanto ba kwa ganin kan kowa da gashi, ba kwa daraja manyan ku, ba kwa jin magana, ba kwa jin nasiha. Kowa za ku iya masa ƙarya, ku yi masa ƙage, ku yi masa ƙazafi, ku ci mutuncinsa, ku zubar masa mutuncinsa. Sawa'un shugaba ne, sawa'un masaraki ne, sawa'un malami ne. Babu shakka idan al'umma ta koma haka, to shikenan wannan al'umma kada ka sa tsammanin za ta yi albarka, kada ka sa tsammanin cewa akwai abin da za ta sa a gaba kuma ta cin masa. Muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya dawo da mu bisa ga tafarki madaidaici, ya dora mu akan tafarki madaidaici, ya tabbatar da mu akan sa. Allah subhanahu wata'ala ya kinsa mana al'amuran shiriyar mu a cikin zukatanmu. Allah subhanahu wata'ala ya gyara tarbiyyar mu da tarbiyyar ƴaƴanmu da tarbiyyar matanmu. Ubangiji subhanahu wata'ala, abin da yafi ƙarfin mu Allah ya iya mana, abin da yafi ƙarfin mu Allah ya iya mana. Allah ya ba mu damana mai albarka. Ba za mu gushe ba muna ƙara tunatar da ƴan uwa da junanmu gaba ɗaya game da sha'anin da ƴan uwanmu Falastinawa suke ciki, musamman mutanen Gaza, irin kisan kiyashi da ake ta yi musu bayan kisa da babababai da harsashi da aka yi ta yi tsawon shekara 2 ba ƙaƙƙautawa, ba dare ba rana, a kowane lokaci cikin kisansa ake, bayan an rusa garuruwansu gaba ɗaya, an rusa duk wani gini da ka sani a tsaye, an rusa makarantu, an rusa asibitoci, an rusa kasuwanni, an rusa gidaje, an rusa komai. Cikin bangori suke rayuwa a cikin tantina na ledoji. Sannan kuma yanzu haka ana ci gaba da bin su da kisa, bayan kisan harsashi da bababai da ake musu ta sama da ruwa da ta ƙasa, kuma yanzu an tsiri wato kashe su ta hanyar yunwa, ta hanyar yunwata su. An datse musu abinci, an datse musu abin sha, ba ci ba sha. Yanzu sama da kwana 40 ba ci ba sha a garin. Mutane suna tafiya suna faɗuwa saboda yunwa, suna mutuwa, mata da maza da yara. Isra'ila ta ɗauko wani salo, sai ta zo ta ce ta ware wani sansani da za a je a karɓi taimakon abinci, saboda kowa a cikin yunwa yake, kowa a cikin yunwa yake. Sai ta ce ku je ku bi layi, sai an je an bi layi, sai ta sako bama-bamai akan yara da mata da tsofaffi duk ta kashe su. Sun kashe mutane sama da 1000 akan da haka. Sai sun bi layi sai a sako musu bama-bamai. Wani lokaci sojojin su zo da bindiga su yi ta harbin kan mai uwa da wabi, su kashe na kashewa, su raunana na raunanawa. Abinda suke ta yi kenan, kuma duniya ta zara ido, kamar ba ɗan adam ake wannan kisa. Shugabannin ƙasashen musulmi sun yi tsit, kowa ya yi shiru saboda ana jin tsoron ƙasashen yamma, musamman ƙasar Amerika.
Ana jin tsoronta saboda ita ce ta ba da wannan izini, ta ba wa Isra'ila wannan dama akan ta riƙa ta yi wannan kisan kiyashi. Mutanen nan an daɗe ana son a ga an fitar da su daga zirin Gaza, an kore su daga nan inda suka taso, suka girma, suka yi 'ya'ya, an kore su daga nan, an tura su ƙasar Masar su je can su ƙarata, su kuma sun ce ba za su bar ƙasarsu ba. To bari a ɗauki mataki irin wannan, a rufe bodoji gaba ɗaya. Yanzu haka kayan abinci da yake jibge akan iyakarsu da Masar yana nan jibge, ana cewa za a yi wata 3 inda za a shigar musu da shi, za su yi wata 3 suna ci, ba su buƙaci abinci ba, amma suna nan a jibge a cikin tireloli, an hana tirelolin shiga. Ba don kuma ba saboda Amerika ba ta ba da izini, Isra'ila ba ta yadda ba. Suna cikin wani mawuyacin hali tun da aka fara wannan rigima tsakanin Falastinawa, ko in ce tsakanin Larabawa da Isra'ila, ba a taɓa ganin irin wannan ba. Kuma ita kanta Isra'ila ba ta taɓa gwada irin wannan ba, amma yanzu ta huda, ta ga jini, ta ga cewa ƙasashen musulmi ba za su iya komai ba, ƙasashen Laraba ba za su iya mata komai ba, saboda haka komai za ta iya yi. Amma muna da Allah, saboda haka mu ci gaba da yi musu addu'a kan mu gaji. Allah yana da hikima cikin al'amuransa, Allah yana da hikima cikin al'amuransa. Saboda haka mu ci gaba da yi musu addu'a, Allah ya kawo musu ɗauki, Allah ya kawo musu ɗauki. Allah subhanahu wataala ya karya lagon abokan gabansu, Allah ya rugurgu da su, Allah ya karya su, Allah ya wulaƙanta su, Allah ya ƙasa ƙasa da su, Allah ya dammara su baki ɗaya. Allah subhanahu wataala ya ba wa musulmi nasara a duk inda suke. Allah ya yi musu zaluncin da ake musu a ko'ina a bayan ƙasa. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Na waccan igiyar.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة، حي على الفلاح.